Suna ba da vitamin K da vitamin C da vitamin D. Cin ganye yana da amfani. In za ku ma mazajen ku miya da alayyaho, ku wanke shi da ma'ul kal ko ku wanke shi da wato da gishiri, saboda gudun typhoid, saboda gudun malaria. Ina fata an gane. Ki zama mai tsafta, ki gyara ma mai gidanki abinci, abincin nan yayi kyau. Kar ki dinga yin abinci miyan alayyaho, wata miyan alayyaho ta saboda ta bar bata daure kanta ba, ta bar gashi gashi, sai kaga gashi a cikin miyan alayyaho. Wannan ba ɗabi'a mai kyau bane. Wata miyan alayyahonta zaka ga tsutsa, wannan ba kyau bane. Wata matar saboda kazanta tana girki, idan zuba ya dame ta, sai garin katse guba ba ta bata da tishu, sai ta katse zuban, garin katsewa gumin kuma sai ya fada cikin miya, sai ta garwaye miyan kuma ta kawo mai gida ya ci. Wannan babu kyau ko a addinin Musulunci. Ana son mata ta zama mai tsafta. Lokacin da za ta yi girki, ta gyara jiki, ta ɗauko kayan irin masu girki ta saka, ta ɗauko ɗan kwali ko hula irin na masu girki, tunda a gidanta ne, ta saka, babu laifi. Bayan haka nan komai tana yi tana tsafta. Idan akwai kuda a cikin gidan yayi yawa, ta ɗauko kayan wato wani abu red ko wani red ko kuma wani abun a fesa wanda ake fesawa, ko ainihin abun da yake kore kuda, ta fesa kudajen nan duk su kau a wurin. Idan muka zo magana akan kuda a Suratul Hajji, za mu gaya muku dabbobin da suke mu'amala a gida, mai manzon Allah ya faɗa, mai manyan malamai na duniya suka faɗa akan waɗannan kuda da kuke mu'amali da su, kaman kiyashi, kaman cinnaka, kaman kuda, kaman ainihin wato shajimami, kaman dai sauran ƙwarin. Duk zan muku magana akai idan mun zo Suratul Hajji. Wataƙila za mu shigo shi kwanan nan in Allah ya yarda.